Amaryata, kukan me kuma kike yi haka?
Ba komai, Muktar.
Kinga, ai ni tunda na aure ki Salma, babu wani sauran yanzu damuwa. Abin kawai da nake so yanzu, ki zo mu ci kaza amarcin nan mu je mu kwanta.
Kifi na gani.
To ai yanzu an daina yayin kaza amarci, sai dai kifin amarci. Kin ga da Allah kawai ki bar kukan nan ki zo kawai mu ja wannan harka mu je mu kwanta. Dare zai yi. Ha, matsala ke. A sha ruwa ba laifi ba ne, ko Aisha zai samu nasara. Sha ruwa ba laifi ba ne.
Haba Muktar, yau ma giyan ka sake sha? Wayo Allah, na shiga uku. Wallahi ban san haka kake ba. Na ban aure ka ba. Tun jiya ka bar gidan nan, ka bar ni da yunwa, sai yanzu kake dawowa. Ka dawo min cikin gida na a shaye. Ka cuce ni.
Ni kike gaya wa cewa na cutar da ke, kike gaya min irin wannan miyagun maganganun ko?
Na faɗa maka. Mashayi, manemin mata. Irin auren da za mu yi da kai kenan a gidan nan. Allah ya isa tsakani da kai, macuci a zalimi.
Mashayi, manemin mata. Ni
Kai an faɗa maka. Wallahi sai ka sake ni.
An gaya miki ni, an gaya miki cewa ni ana rashin kunya ne? Ni za ki cewa ni mashayi? Mun gaya miki ni ina shan wani abu ne? To wannan ma kaɗan kika gani, sai an jima tukunna zan miki dukan an jima. Ki tashi kuma ki je ki sa ruwan zafi.
Kwaɗayi ya sani ina nadama, wanda ke da nera shi ne wanda zana aura.
Yan raina hankali. Ke? Ke saboda kin raina mun wayo shine zaki shigo inda nake? Saboda kin raina ni ko? Ina ganawa da wasu sannan zaki shigo. Ki
Lalle Salma, wannan labari naki yana cike da darussa a cikinsa. Kin ga bala'in rayuwa, kin sha wahalar rayuwa. Ba don Allah ya sa kina da nisan kwana ba, da yanzu kina lahira. Sai dai na sha yi miki hashashen abin da zai faru a gaba.
Allah bai sa kin gane ba.
Wannan dai ya ishe ki izina da dukkan mai hali irin naki. Kuma duk dama duk mutumin da ya ce zai sa kwaɗayi da buri a cikin zuciyarsa, ai yana tare da wahala a duk inda iki.
Ku yafe min iyayena. Don Allah duk abin da na muku ku yafe min. Na san ba komai ba ne ke bibiya na illa hakkinku da ke kaina. Na san na muku ba daidai ba. Don Allah ku yafe min.
Allah ya yafe mana. Allah ya shirye ku.
Ya Yusuf, don Allah kai ma ka yafe min.
Na yafe miki.
Sadiya, na gode da kirin shawarwarin da kike bani. Wallahi, sai yanzu na gane abin da kike faɗa min gaskiya ne. Sai yanzu na tattare da illan da yake tattare da Nabila da Ruki. Da duk da kike gaya min ban zaci haka ba ne. Na gode.
Ba komai Salma. Mafi farin ciki a rayuwana shine ganin ki da na yi a raye. Allah ya sa mu gane gabaki ɗaya.
Amin, na gode.
Salma, na san za ki buƙaci a warware miki irin abubuwan da suka shige miki duhu, waɗanda kika dawo kika ga sun canja. Kin ga gidan nan da muke ciki? Gidan Yusuf ne. Kuma ba shi kaɗai yake da shi ba. Yana da irin wannan, yana da irin wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana da su da yawa. Wanda ya zuba 'yan haya a cikinsu. Allah Ubangiji shi yake azurta wanda iso, a san da iso, don haka shi ya azurta Yusuf. Allah Ubangiji ya mana gaman katar da haɗuwa da Yusuf, ba don haka ba da mun shiga wani hali a rayuwarmu. Yusuf yaron kirki ne, ya kai mu Maka, ya kai mu umara a cikin tarin arzikin da Allah yi masa. Sai ya gano Sadiya ya ce yana so, muka mara masa baya ya aure ta. Sadiya yarinyar kirki wacce ta ɗauke mu a matsayin iyaye, mu kuma muka ɗauke ta a matsayin ya bayan mu mun rasa tamu.
Allah ya sanya albarka a cikin auren ku. Allah ba ku yaya na gari. Na gode ma Allah da ya sa na same ku dukkan ku a raye. Har na zo na roƙe gafarar ku kuka yafe mu.
Dama haka rayuwa take.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri. Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama wanda ke da
Salma, ina so miki tambaya. Me yasa ba za ki kwanta da hankalinki mai zaman mata da miji ba? Ya kamata fa tunanin ke canja akan rayuwa. Arzikin da ke gani Allah ne ke ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ko ba haka ba ne?
Ashe ka san haka. To tun da kai ka san haka, ai ya kamata a ce ne ka sauwaƙe min na fita daga rigar talaucin na. Ya za a ce kai a haka ni a haka, ai akwai matsala.
Gaskiyar magana ita ce ni ban tangwafe ki ba. Sannan kuma ya kamata ki fahimci cewa kaddara ce ta sa ni da ke za mu zama mata da miji. Babu kuma wanda ya sai canja. Salma, ni ba zan iya butulci ga Allah subhanahu wata'ala ba dan ya bani abin da ya fi kuɗi. Ya bani lafiya. Wani lafiyar da yake nema bai samu ba. Me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Idan muka kwantar da hankalinmu a matsayin mu na mata da miji, in har muna da rabo ai sai azurta mu.
Ha! Wai kai yanzu ana ka tunanin haka, kana tunanin kai za ka yi arziki kenan. To in ma za ka daina yaudaran kanka tun wuri ka daina. Ni dai da za ka taimaka da ka sauwaƙe min na ɗan je na samu inda zan huta. Amma a ce ba canji, ka tashi cikin talauci, kai aure cikin talauci, akwai matsala. Haɓa. Canjin rayuwa ma ai tana da daɗi.
Shikenan. Allah ya shirye.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Sadiya kenan, saboda kina tausayin Yusuf shine kike so in ci gaba da zama a cikin gidan nan cikin tsiya da talauci.
Wallahi ba zan iya ba, kuma muddin ina numfashi sai na murƙushe wuyan auren nan ya mutu. In ya so ke ki dawo ki ci gaba da zama a cikin gidan, amma ba dai ni ba. Allah ya nuna min ishara, ya azurta yaya Yusuf lokaci guda, kuma Sadiya ta amshi tayin da na yi mata na auren yaya Yusuf. Ta samu miji ɗaya tamkar da dubu. Anti Zainab?
Salma, ke ce?
Ce Anti Zainab.
Man, ba ga Salma.
Salma, wa ce ce kuma Salma?
Salma dai tamu.
Wata Salma kike faɗa mun?
Alamin, baka gane ni ba?
To, sai da murya na gane ta ai. Wai Salma ce ta zama haka? Kamar ta zama eko kawa. To Allah ya sauke, to ni me zan mata? Ni abin da ya kawo mu zan yi. Ke gidan gama da ita ne.
A'a, Salma ina kwalliyar, ina kwalisa. Duk kin wani jeme da ke kin lalace. Wai me yake faruwa ne na ganki a haka?
Anti Zainab, wani kwalliya? Duniya ta buga ni da ƙasa Zainab. Duniya ta man atishawan tsaki. Kin ga yadda na zama. Dan ma baki ganni lokacin da na koma gida ba ke. Anti Zainab, dan Allah ki yafe min abin da na miki. Allah min ku yafe min. Na yi nadamar rayuwata.
Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama, wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya mini, gashi ne ta kwaɓe mini.
Ai Anti Zainab ta daban ce. Saboda inda wata ce duk wannan cin amanan da na yi mata, wallahi ba za ta yafe min ba. Amma sai gashi ta yafe min. Mun haɗu da Anti Zainab ne bacin mutuwan Ishaq lokacin kafin in tafi Abuja. Ke kuma lokacin kina London. Shi yasa.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu.
Yau manyan kwastomomi ne a gidan namu.
Yawa sannu, ‘yan mata.
Ni barin tashi in je saboda ana jira na.
To shikenan, ba matsala.
Zan kawo masu style ɗin.
To shikenan, ba matsala.
Salma sunan ki ko? Eh. Da dai yau na fara ganin ki amma Sai ki kwanta ma a rai. Dan ku saki bani a restaurant guda.
Shikenan, na gode, ba matsala.
Ito yanzu abin da za a yi, za ki bani number waya. Saboda ya kamata a ce mu har gida ne na karɓa, zumuncin mu zai yi ya tsaya a iya nan ba ko?
Sai mun yi.
Na gode. Sai an jima ku.
To, zuwa
To yaya?
Hajiya Zainab.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah ya ke.
Ina fatan na gama ɗan kuɗaɗen ko?
Wallahi guda biyu ne ya rage muka ɗan samu matsala a wajen zubi. Amma in Allah ya yarda zuwa gobe za mu haɗa miki guda uku.
Ko ai kun yi matsala? Yanzu ga shi ina son mijina a tare kuma yanzu ga shi na zo kun ce ba. Me yasa kuke haka?
Na yi ƙoƙarin ma in gama miki gaba ɗaya. To abubuwa ne gaba ɗaya suka sha kai. Amma na dai in Allah ya yarda zuwa gobe da yamma.
Wallahi ina mamaki yadda aka yi muka shaƙu haka sosai. Sai magana ki nake kamar ƴar uwata da muka fito ciki ɗaya.
Wallahi ni ma Anti Zainab ina wannan mamaki. Ko da yake haɗin Allah ne. Ni wallahi ba abin da zan iya ce miki sai dai godiya, saboda tun da na haɗu da ke ido na ya ƙara buɗewa, na ƙara sanin miyar rayuwar duniya. Ni fa ba abin da zan iya ce miki sai godiya, saboda ƙirin hidindimun nan da kike yi da ni. Kai, gaskiya kin yi dacen miji. Al'amin na ji da ke.
Gaskiya Al'amin mijina ne kuma muna son juna sosai. Ko da yake dai an ce maza ba su da tabbas, to ni gaskiya zan iya karyatawa akan man ɗina. Saboda tun da ya ɗauko ni daga garinmu bai taɓa musguna mini yana sane ba. Shi yasa ni ma bana wasa da al'amarinsa domin akwai soyayya tsabtacciya tsakanina da shi, sannan kuma akwai fahimtar juna. Shi yasa bana wasa da al'amarinsa ko kaɗan. Shi yasa ma na kirawo ki domin ki zo ki taya ni aiki saboda man ɗina gobe zai dawo daga Ingila.
Ki ce gobe zan sha kallo.
Wa kalle kalle dai in gaya miki. Wallahi domin na matsi na sa ƙwaye idona a cikin idonsa. Ke ni ina ganin ma kamar zan ajiye aikin nan domin in dinga bin sa duk inda zai tafi. Don gaskiya wallahi ina tsoron kar wata ta sace min zuciyarsa domin gaskiya ina da kishi sosai.
Gaskiya na daɗe ban ga masoya kamar ku ba. Gaskiya kina ji da wannan Al'amin ɗin naki. Kuna son junanku.
Gaskiya ne, yanzu dai tashi mu je ki aikin da na kirawo ki.
Wayyo Allah na.
Wato kin san me yake burge ni? Wato dangantakar ku tana burge ni. Saboda duk lokacin da zan shigo in na gan ku sai in ga cewar kin fi son ta ko ta fi son ki, zai rasa gane haka.
Don ko gaskiya wallahi ina jin Salma a cikin zuciyata kamar ciki ɗayan ka fito da ita.
Ba ki sani ba kuma. Wani lokacin akan samu aboki ya fi wanda aka fito ciki ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda za ka iya faɗa masa wani sirrin ka da ba za ka faɗa wanda kuke ciki ɗaya ba.
Haka ne.
To kin ga dangantakar kun ta wuce haka. Yau wa kan na manta maganar aikin haji. Maimakon kujera 5 da na baki, na ce a ƙaro min wasu kujera saboda malamai da suke zuwa addu'a. An haka za a ƙara miki kujera 5.
Wow!
Sai ya zama 10. A kuma magana bikin ƙaninki ko kuma in ce ƙanina.
Na gode.
Akwai gudunmawa a 500,000. Ki ba shi gudunmawa ta kafin in shiga Accra Dabra mata.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe mijina.
Amin amin. Ita kuma masoyiyar taki a bar alfaharin taki. A ta ba ta kujera guda 3.
Uku?
Da ke da malam da ina. Sannan
Yawwa.
Haba, ba zan iya auren mijin Zainab. Kuma ba na iya tunanin cewa Al'amin zai kalli wata mace face matarsa Zainab.
Har na tashi. To wai ke ce miki aka yi zamu bashi kara zuba ne? Ai dole ne mu je mu siyo soyayyarsa ta ƙarfi da yaji. Ah, in kin ji Sosai.
An zo wajen.
Ah, zarma kwai. Ɗan
Mun gode boka, za mu yi duk abin da ka ce.
A wato abin da yake tafi da ni nauyin sayayya dan da nauyi ma nake jin faɗa miki. Wato hakikanin gaskiya kina taso min a cikin rayuwata, amma ba wani abu bane, wallahi ji ne kawai soyayya ki ta baibaye min cikin rayuwata.
Oh, gaskiya na ji daɗi da ka fara jin kwatankwacin irin abin da nake ji.
Au, wai ke ma kina jin abin da nake ji?
Salma, dama abin da al'amarin yake faɗa min gaskiya ne? Ashe za ki iya cin amana ta? Tun da nake ban taɓa tsammanin za ki iya cin amana ta ba ko da a mafarki ne. Na ɗauka ko wani ne zai ƙwace min miji sai inda ƙarfin ki ya ƙare.
Shi yasa na ce ki zauna a mota domin kunnen ki ya jiye miki abin da kika ce min ki amince.
Ayya Zainab, ni ba irin wa'innan matan ba ne. In ma kina tunanin irin su ce ni, to daga yau ki daina. Saboda ni duk inda ta faɗi sha ne, kin gane ko? Ba abin da ya dame ni, ban san wani halakci ba, ban san butulci ba. Duk inda na ga zan ɗan samu, nan nake. I'm sorry Zainab, mijinki Al'amin ya mun kuma shi zan aura. Kin gane ba?
A'a, ba kuka za ki ba, ni ban kaki nan dan ki kuka ba. Mu je, dama ina son kunnen ki ya jiye miki mu tafi. Bari in je mu tafi.
Kina da masaniyar shirin da Salma take za ta auri mijin Zainab Al'amin?
Mun fahimce ka ba malam, me kake faɗa?
Kaza suna Al'amin ya zo ya same ni.
Eh.
Sai zo sai wai ice da ni wai zuwa iya shaida min. Wai zai turo waliyansa wajen neman auren Salma. Wai har ma shi da Salma wai sun gama komai. Ta ba haramun ba. To amma akan bar halak don kunya. Kuma yarinyar nan Zainab yarinya mai mutunci. Amma na gaya masa kan cewar ba zan ba shi Salma ba.
Yau na da aka taɓa yin haka dama sai ka ce a garin gaba-gaba. Yanzu ke ki rasa duk mijin da zaki aura a garin nan sai mijin Zainab? Dan baki da mutunci, baki da imani? Iya? Yanzu dan Allah dan Annabi duk ki rasa mijin da zaki aura sai yarinyar da take kyautata miki. Ba abin da Zainab ba ta miki ba na cewa a matsayin ya mu kuma ta ɗauke mu iyayenta. Komai yi take yi. Kan jiki kan ƙarfi shine dan tsabar kwaɗayi. Da tsaba har yanzu ashe baki bar halinki ba? To ba zai yiwu ba, sai dai in na mutu za a yi wannan abu. Amma a yanzu dai kan baki isa ba wallahi.
Ba fa haramun bane ba. Me ne dan? Me ne to dan na?
Yawwa. Ƙara mata.
In dai ni ne ubanki ba za ki auri Al'amin mijin Zainab. Mara mutunci, ‘yar banza. Wata ke? Ya mara mutunci.
Amu alaikum salam. Zainab, san da zuwa. Sannu.
Na ce ki.
Sannu ku da zuwa.
Na ce ki, na ce ki.
Ina na taɓa jin irin wannan shirme haka. Bismillah, bismillah ku zauna. Mara kunya fitsararriya. Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gaji.
Malam barka da yamma.
Lafiya.
Ina wani ina?
Ya gida?
Lafiya lau.
Ina wani wani?
Ina
Lafiya.
Dan Allah inna ku ƙyale Al'amir da Salma su yi auren nan. Saboda idan ba a bashi ya aure ta ba, ban san wacce zai je ya aure min ba. Wallahi ni Salma ba matsayin kishiya na ɗauke ta ba.
Ke Zainab, ki fita daga cikin idona.
Kin ji ko? Kina da hankali kike wannan magana?
Zainab, buɗe kunnuwanki na basira ki saurare ni. Ni in dai ni ne uban Salma, ba tsinto ta na yi ba, to ƙarya ne ta aure miki miji, sai dai ta mutu ba ta aure ba.
Malam, dan Allah ku fahimce ni. Wallahi Alamin wata baturiya ya gani yake so ya aure. Akan ya je ya auro min wacce ban san halinta ba. Gwara ya auro min Salma. Wallahi ni Salma matsayin ƴar uwa na ɗauke ta, ba kishiya ba. Na dan Allah dan Annabi, wannan abin taimako za a yi min. Dan Allah ku duba wannan abu.
Anya ko kina cikin hankalinki? Eh Zainab. Akuja. To ba zai yiwu ba. Shi Alamin ɗin duk matan garin nan bai ga kowa ba sai wannan shi aura.
Na wannan ne ba zai fita kayan ba.
Lana. Lafiya.
Ba lafiyar bace sai ta ga mun yi wanka mun fito ka za mu fita. In ba lafiya a kya gama haka. Lafiya da
Wai wani matsayi ka ɗauke ni a cikin gida? Ba ka da lokaci. Ba ka damu da matsala ta ba. Anya ko kana adalci?
Kina faɗa muna kullum magana guda ɗaya, ƙorafi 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 akan yarinya na mai tsare miki. Matata ce da ke tunanin cewar kina gidan nan, ita ma nan na zo na kata gidan nan da mana take. Amma ki ta magana kullum akan mutum ɗaya, me ta miki?
Ba kishi ba ne. Illa ina kuma so kake adalci ne tsakanin ni da ita. Ka daina cin abinci, ka daina hira da ni, ka daina biya min duk wani buƙatu. Sai dai kullum ka ɗauki Salma ku tafi ƙasar waje.
To tsaya, mun ban ci abincin ki ba, ita bata iya girki ba ne? Kuma maganar tafiya da kike cewa bana zuwa ko ina da ita, ke wace ina ne ba mu je ba? Yanzu ma kin ga ƙasa guda uku za mu je, ko ne mun za mu tafi. Dan haka ki kula da gida, kuma bana son mama ki ƙara zuwan gada ta cikin gidan nan. Ke wannan ki ba zai zo ya ɗauke kaya kai mota ba? Let's go. Ni ba zan ja, zan iya ja.
Malama Zainab, sai mun dawo.
Take care of my house. Duk abin da ya faru ke ce.
Salma, kin aure min miji, kin ban da kishi. Duk da haka na yarda da ƙaddara na zauna da ke. Amma ke kullum burin ki shi ne ki raba ni da mijina.
Yes, dala ina zuwa Abuja, muna zuwa airport yanzu. Yanzu ma kar ki ɗaga kanki hankali, kin ga ma za ki makarantar da mu. Mun tsaya muna saurara kamar mai mana lecture, yanzu ma za mu tafiya ƙasa uku, za mu je honeymoon. Ina son mu je mu ɗan mai da jikinmu saboda na fuskanci kin sa yaran nan a gaba.
Baby, mu je kar mu latti.
Eh, wani duna ne.
Malama Zainab, mun tafi. Kula da gida ko?
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi.
Mata sai ƙazantan bala'i, sai ka ce a kanta aka fara ciki, ta rinka ma mutane amai tana wani zubar da miyau a duk inda ta ga dama, ko ba kanta aka fara yin ciki.
To, yanzu me kike so ai? My sweetheart, so kike a sallame ta ta bar gidan ko me za a yi mata?
Ni dai ban ce ka sake ta ba. Amma ya kamata kawai ta koma bas quarters da zama, don gaskiya ba zan ɗauka ƙazanta ba.
Ta nan shi yafi komai sauƙi. Ai in tana faskwata ma ai kin ga tana cikin rahama still. Ai wannan kekin ma zaba mata abu mai daɗi, to shikenan. Goben za ki fito min da breakfast sai ki haɗo da ita ku fito, in ya so sai ta tattara ina ta ina ta sai ta kai baskwata.
To ko kai fa, ya kamata ta bari, ni na gaji da ganin ta ne ma kwata-kwata wallahi. Ta koma can, ban ma san da ita a cikin gidan nan ba.
Za a yi duk abin da kike so ɗan ne.
Ko kai fa, sai yanzu ka burge ni.
Me yake faruwa?
Amma wannan ƙazanta ta ki ta fara isa ta. Abin da nake so da ke ko, ki tattara kayanki daga cikin wannan apartment ɗin gidan nan gaba ɗaya ma dai koma baskata. Kina ji na?
Al'amir, yanzu har na cancanci ka mai da ni Bascotas saboda ƙiyayya? Ka manta alƙawarin da ka yi min akan karatu.
Ni ba magana makaranta ko wani abu nake miki ba, ina baki umarni ne na cewar ki tattara komai na ki koma baskata.
Lallai Salma, zaluncin ki yayi yawa a kaina. Kin raba ni da mijina. Kin shiga tsakanina da shi. Kin hana mu zaman lafiya. Amma abin da nake so da ke shi ne, Allah ba a zalimin bawansa ba. Kuma duk abin da kike yana kallo, na san wata rana zai mun sa kai.
Ke, dakata Zainab, shiga hankalinki. In ce akan Alamin kike magana, to ba ma shanyewa ba. In akwai abin da ya fi shanyewa sai in yi. Kar fa ki manta igiyar aurenki a hannuna take. In na ga dama yanzu nan sai in sa almakashi in datse shi. Ya fa kamata Tumuru ta koma da ke
Bata, in ma ya kamata ki je ki taya ta ne ɗaukar kayan zuwa baskwata ɗin gwandama ki je ki. Ba na son in ta ƙara awa ɗaya a cikin gidan.
Ko kai fa, wallahi yau sai ta bar gidan nan ta koma Baskotas ta zauna.
Wai ke san me kike so ki gaya mini?
Ki bari kawai. Kayan arziki ya samu Al'amin. Daga ya siyo kaya sai a ce sun yi accident. Daga ya siyo kaya sai customs su kama. Duk wani kanti-kanti da kika sani dai na Alami muna zaune sai dai a kira shi a waya. Wannan ya yi gobara, wannan ya kama da wuta. Yanzu Al'amin fa gaf yake da ya zauce. Dan Allah, miji ku taimake ni mu ceto shi daga cikin halin da zai shiga. Kada mu bari wani abu ya same shi, kin san ina son shi.
To sai me? Ke ba kin samu kin tattara naki ba? Kin ga ba wani magana ba ce, magana guda ɗaya yanzu. Za ki tashi ki je ki tattara kayan ki ki harhaɗa ki sa ya sake ki dole. Kin ga kafin fa ya shafi dukiyar ki.
Saki?
Ko kuwa?
To, tun farko abin da ya dace kenan. Tun da daidai gwargwado kin yaƙi abin da kika yaƙa. Kuma ɗaurin aure ai ba abu ne mai wahala ba a gurin ki. Ko goron nan ya ganki gurin ɗaurewa da sancewa ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa.
Yanzu kuna nufin in rabu da Al'amin kenan? Sosai. Gaskiya zan zauna in yi.
Amma yanzu tsakani da Allah, yanayin da na shiga a yanzu, idan baki faɗa min abin da hankali na zai kwanta ko kin min abin da zan ji daɗi wani zaki yi? Da wani ibtila'i zan ji? Da babu da musifar da nake ciki ko kuma a'a da wannan rikicin da kika sani a gaba kina mun.
Ni fa ba wa'azi na kira ka kamun ba, ba shi na nema ba. Ga matarka can ka je ka dawo da ita ku ci gaba da zama a cikin gidan nan. Dama tare na gan ku. Don wallahi wallahi da yarin tata ba zan mutu cikin talauci ba.
To, wato kuɗi ne ka gidana.
Ha, ba ga shiga ba kanka ansa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Alami, ko ka sauwaƙe mu ko wallahi sai na cinna ma gidan nan wuta kowa ya huta.
Har da kisa?
Kuma wallahi idan har baka sake ni ba, wallahi zuwa safiya sai na kashe ka a cikin gidan nan. Kada ka sauwaƙe ni kana
Kisa? Me ya zafi?
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Kamar da kika umarci su ki. Ba na fatan ki zama ke ce ajali.
Ki gaba sai biki. Ki bi duniya sani.
Ka kyautata ma kanka. Kuma in bi duniya a hankali? Ina don duk wanda ya ce zai bi duniya a hankali, wallahi babban matsala ce. Saboda rayuwar shi za ta ƙare cikin jinkiri ne, ni kuma rayuwata ba za ta ƙare cikin jinkiri ba. Don haka rayuwata sauri take yi, don akwai abubuwan da na tanadar ma rayuwata.
Lallai Anti Zainab tana cikin mutane na gari. Duka abubuwan nan da kika mata, amma ta iya yafe miki kuma ta gafarta miki. Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma gashi sun daidaita da ita da mijinta. Kuma arzikinsu gaba ɗaya ya dawo. Amma kin san ko me? Rukayya da Nabila sun taka muhimmiyar rawa wajen ingizar rayuwar gida na sani. Allah ya sa dai mu dace.
Haka ne ƙawata, gaskiya ke ta daban ce. Inda a ce duk duniyan nan za a rinka samun mata kamar ki, gaskiya da kowa ya ji daɗi. Yanzu dai ina so ki shirya, za mu je ki raka ni duk wanda na zalunta in ba shi haƙuri.
To ba damuwa.
Yanzu ina da ma magana ka ki kula ni.
Haba Salma, ba mun riga mun gama wannan magana ba tuntuni?
Dan Allah ya Yusuf, ka taimaki rayuwana. Wallahi na yi nadama. Dan Allah ka taimaka ka karɓi tubana.
Kinga, wannan magana ba za ta yi wa gurina ba. Kin gane ko? Ni fa yanzu ba ni da abin da zan yi illa in gode wa Allah tunda ya azurta ni da salihar mace, wato Sadiya kenan, gashi kuma Allah ya sa ta haihu.
Kwaɗayi da buri ya sani ina
Look, wannan magana ta wuce a gurina.
Wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya
Yaya Yusuf, ni fa ba zan gaji da faɗa maka abin da ke cikin raina ba. Na sani duk bakin da ya furta so, idan ya furta ƙi lallai ransa ne ya ɓaci. Ya Yusuf, na sani har yanzu kana son Salma. Na lura da Salma tana cike da soyayyarka. Na san ka, na san ta. Kowa na fahimci dukkan ku kuna ƙaunar juna. Ku yi auren nan mana please.
Kinga, kinga tsaya. Sadiya, na gaya miki cewa ki daina tunkara ta da irin wannan magana. Ba na gaya miki ba? Ya muna zaune lafiya ki zaki kawo min irin wannan magana? Da Allah ki daina, ba na so.
In ya so dukkan mu sai mu zauna a ƙarƙashin umarninka, please.
To kaga in aka samu aka yi maganar sai a haɗa abubuwan.
Haka ne, ƙwarai sai a samu a wannan ba. Ai wannan ba zai gagara ba. Amma alaikum salam. Lafiya lau? Ya gida?
Samu.
Wallahi. Ai idan muka ji ina tabbatar maka da cewa. Ya dai?
Ah, abin ne.
A na gama hankalinka ya inda muke ne.
Eh, ai wata gaisuwa ce na ga an yi nan.
Kanwata ce, kar ka damu.
Allah. Amma ya aka ban san ta ba.
Ai yanzu gashi ka santa.
Gaskiya kan na ina kusanta.
Kin sa abin da sa na kira ki? Akwai wannan abokin nawa Alhaji Bashir Dala wanda kuka haɗu shi da nan. Shi ya nuna yana ra'ayinki, ma'ana yana so ya aure ki, shi ne ce bari sanar da ki.
Gaskiya ni dai yanzu zuciyata ba ta buƙatar kowane ɗa namiji. Cike take tab da son yaya Yusuf. Duk da dai na san cewa alhaki ne ke bina.
Da za ki taimaki kanki, ya kamata ki gaggawa cire soyayyar mijin Sadiya a cikin ranki. A baya na tabbata kin san cewa ba ni da ra'ayin auren mace fiye da ɗaya. Har yanzu kan wannan bakan nake. Da fatan za ki fahimta.
Wallahi ya Yusuf, kai ma kana so na kuma na sani. Kawai dai kana wulaƙanta ni saboda kaga Allah ya jarabce ni da son ka.
Kin ga, idan za ki magana ya kamata ki iya bakinki. Ki faɗi abin da kika tabbatar da shi ba abin da zuciyarki ke tunani ba. Wannan abin da zuciyarki ke tunani kenan. Amma ni ba ni da ra'ayin wata mata ta zama uwar 'ya'yana bayan Sadiya. Da za ki dangana ki haƙura da Alhaji Bashir ɗin, ina ganin da ya fi miki.
Saɓanin haka kuma za ki ta wahal da kanki ne ki kasa aure har ƙarshen duniya. Kin ji ko?
Haka dai lamarin yake. Ah, Yusuf ka dawo? Sanda zuwa. Yawwa. A'a. Wake sana me yake damun ki ne? So kike mu dafa ki mu ci, duk wanda izo sai ki ce sai ki dinga zumbura baki kina ki? Ko so kike mu kwalle daki da ke? Ka ji ta fa.
Wallahi wani abokina ne kisa kuma da a ci za ta amince da shi. Mutumin kirki ne.
Ke Salma, zo ki tafi da Allah bana sai kishin cikin.
A. Dan Allah ka ji wani aiki. Ka ji fa.
Ina wuni?
Wa Yusuf Bakar, an ya aiki?
Na gaji.
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Salma, ya gida?
Lafiya.
Fatan kowa lafiya ko? Masha Allah. Ina fata kin ji saƙona a gurin yayinki. Shi yasa kama ni zo na aika a kira ki don mu gana.
Shi bai baka nawa saƙon ba. Ai ni yanzu na tattara soyayya gaba ɗaya na aje ta a gefe saboda ba ta gabana.
To gaskiya bai gayan wani saƙon yau daga gare ki ba. Hasali ma ni dai abin da ya gaya min shine na zo babu kowa da yake neman aurenki, in zo a yi abin da za a yi ma a yi magana da wuri don su kau da ke suma abin da suke so su yi kenan.
To maybe ya shafa'a ne ya manta cewa wace ce Salma. Amma ni ba neman kai.
Na fahimci har yanzu suna ƙaunar junansu. Amma da na masa magana har fushi da ni ya Yusuf yayi. Wayarsa tana hannuna sai na ga saƙonnin Salma a ciki. Na soyayya da kuma ban haƙuri. Na ga nashi wanda ya rubuta amma dai bai tura ba. Na je ɗakinsa na same shi don in nuna masa abin da ke faruwa. Sai na same shi da tsohon hoton Salma yana kallo. Wallahi har yanzu suna son juna malam. Idan dai har ba su amince da juna ba, ni zan haɗa kana in koma gida. Saboda wallahi ina ƙaunar Salma. Kuma ina son farin cikin mijina.
Yusuf, ka ji abin da matarka ta ce. Saboda haka menene ra'ayinka?
Haba Sadiya. Wake wace irin yarinya ce da kike nema ki cazo wa kanki wata kishiya? Hmm?
Umma kenan. Babu yadda za in ɗauki Salma a matsayin kishiya. Sai dai in ɗauke ta abokiyar zama ko kuma 'yar uwata.
To, Yusuf, kai nake jira me za ka ce?
A'a. Ka yadda ka ja musu wata rigima, ka ƙyale su suna zaman lafiya da ita da mijinta. Ita dama na riga akwai wanda ni zuciyata ta yi burin zan aura mata shi.
Ba damuwa. Zan aure ta. Wannan ba komai ba ne.
Shi arziki nufin ila wata bara wanda ba shi da kowa. Karki nuna wauta ko kwaɗayi ko guri. Kwaɗayi da guri ki sabawa wahala.
Ku tafa musu da Allah da sun daɗin fitowa amarya da ango ne muku lale. Da Allah kowa ya miƙe bisa biyayyar shigo amarya da ango. Aha, ga amaren nan da angon su Yusuf tare da Sadiya da Salma da ƙawayen amarya da abokanan ango da suke baya suke ta ture-ture duka abu ne muku barka da zuwa. A taho a hankali domin a baiwa amarya da ango guri. A taho a hankali, aha, aha, a hankali, aha, aha, a ba su hannu, a ba su hannu. Aha, abokanan ango ne muku barka da zuwa. Ko ka zo da.
Tambari na ango da amarya shi na doko, rai da buri ko bai rabuwa zama na aure, kai zama na amana, sirkar da kutona, ni amarya da nuna, maganar kiki tauna, na zo da magana, ango ya zauna, ki kula da abinki in kin ji batuna. Na san Allah farkon lamarina, Zan canjin kunya. Kowa yana jiran wannan rana, ni ma da tawa Allahu ya nuna. Hade na binni gorin gun kwana, cikar mutum aure ne ba ƙarya. Cikinsa zana so na yi ninkaya. In za ku lura ban raina mafari, na san yi tanka ba kwai shi da kwari. Mai hanzari jiki ne da kumari, in ga maciji ba a jayayya. Amala ya fi jaki ji da kaya. Nan dandalin masoya ne na juna, abin da na faɗi ne ra'ayina. Ka zo da naka ba gogar zana, mai ilimi shi ne mai kimiyya. Kamar cikin ƙawaye da safiya. Rai da buri kwaɗayi zai zo shi, mai hassada yana tara da haushi. Bakin cikinsa ne zai nakasa shi. Ka je ka kasuwa kai sayayya, ka samu rangwame inda sanayya. Aure irin na so ne mai daɗi, waɗansu ku su ce sai mai kuɗi. Gyaɗa da riɗi ne dangin garɗi, ƙwari ku sai itacen manjiriya. Noma ko ba yi sai da fatanya. Halinki ya zame jari kin yi, gidan ku ba a yin rowar hanji. Na yau batun da zai faman ƙurji, ya sani na tsaya baya na juya. Na fara tausayin yaro maraya, idan da waiwaye tafiya tafi. Rago yake gudun aikin ƙarfi, gare ki kwai tunani mai kaifi. Amma tsaya in ɗan baki wasiya, ko za ki samu damar gogayya. Na zo gudunmawa ta zan bayar, salon riƙe miji gunki na koyar. Ban so ce da ni kin gaji kin yar, yawan ado da tsari na tafiya. Girkin ki ɗanɗano tun daga miya, shi ladabi yana ƙaro girma. Na hagu sai ya koma daga dama, ki haka in kina neman kima. Idan kuka yi faɗa kanku ku shirya, amarya shawara kar da kiyo halin tsiya.